To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa. To malam, idan ban manta ba, mun tafi na daidai inda nake cewa malam a yi mana kira ga masu shayarwa da masu ciki, wa'inda wa'insu ɗin a haƙiƙani za su iya yin azumin, amma kuma sai a rakaɓe da cewa ana shayarwa ko kuma ana da ciki.
To gaskiya shi duk abin dai tsoron Allah shine. Saboda shi yasa Allah ya ce la'allakum tattaqun, saboda ku samu tsoron Allah. Mutum ya kamata ya ji tsoron Allah, abin da ka san to ko da kina wannan yanayin ne, in za ki iya aikin sani. Ko misali sai kika ɗauki azumin, sai kika ji kin galabaita kaman za ki mutu, to kin ga ba za ki iya ba kenan. Amma kin ɗauki azumin ki, kin ji kin kai lafiya lau, to dan menene za a ce ba za a yi ba? To saboda haka waɗannan da kuma tsoho wanda ya tsufa. An gane ko? Wanda ya kai wani shekaru wanda yake ba zai iya yin azumin ba. To shi ma a nan wajen to azumi ya faɗi a kan shi, ciyarwa zai yi. An gane? Amma kaman misali shi tsoho wanda yake ya riga ya tsufa, ba zai iya yin azumin ba gaba ɗaya, ba zai iya ma ramawa ba. To shi a wannan zai tsaya ne kawai a matsayin ciyarwa kawai zai yi. Shine kowane rana zai ci da miskini mudu guda ɗaya. Amma Allah ya ce wa man tadawwa
Muna maraba da zuwan azumin watan Ramadan mai alfarma. To sai kuma ga kasaitaccen shirin nan na Ga Lada Ga La'ada da aka saba gudanarwa a duk shekara. A ina? A Salinga Online TV. Ga Lada Ga La'ada shirin tambayoyi ne waɗanda suka shafi addinin Musulunci na ibada da hukunci masu ilmantarwa da ake yi wa al'umma akan titi. To da zarar ka amsa tambaya daidai, sai a gwangwaje ka da kyauta. Masha Allah, ga lada ga la'ada. To a don haka ina ƙungiyoyi, kamfanoni, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu hannu da shuni, ko ina a Najeriya ko ina a faɗin duniya. Ku yi amfani da wannan lokacin wajen ba da tangama tangama makama kan kyaututtukan da kuka saba bayarwa, kamar na kayan abinci, kuɗi, suturu, shadda, yadi, atamfofi, kayan shayi da sauran manya-manyan kyaututtuka. Na Ga Lada Ga La'ada kuna iya ba da gudunmuwa ko kuma ta waɗannan hanyoyi, kamar ta bankin Taj Bank mai ɗauke da sunan Salinga TV mai lamba 0002403576, ko ta Ofe mai lamba 08035010199 mai ɗauke da sunan Salisu Umar, ko kuma ta Dollar Account bankin GT Bank mai lamba asusun ajiya 090317405 4 mai ɗauke da sunan Salisu Umar. Muna godiya, Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya biya, rabbana ya sa a mizani. Ga lada ga la'ada.
Khairan fa huwa khairul lah. Ma'ana zaka iya ƙara ma fiye da mudu ɗaya in kana da hali. Amma dai gejin wanda addini ya ce shine wannan ciyar da miskini mudu guda ɗaya. Amma kamar mace mai ciki, kamar mai shayarwa, kin ga in lalura ya kai, ma'ana ta shayar, ta aje azuminta, to za ta rama wannan azumin bayan haka.
Na malam, akwai wa'inda su ɗin larura ko rashin lafiya ɗin ko kuma makamancin hakan takan sa su sha azumin, cewa kuma za su ciyar ɗin, ba za su rama ba. To amma gurin ciyarwan sai suke haɗa gabaki ɗaya iya abin da suka cin, ba kullum idan sun an kai azumin suke ciyarwa ba. Sai su haɗa gabaki ɗaya, sai su lissafa in sun gama, an gama azumi, sai su bayar. To ya wannan hukuncin?
To ya fi dai in ka yi ba za a ce bai yi ba, amma dai ya fi kowane rana a ciyar. Eh, saboda amma ai shari'a bai ce in ka haka bai yi ba. Amma dai ya fi kowane rana mutum ya yi. Na'am.
Malam, wa'anne abubuwa ne suke ɓata azumi?
Abubuwan da suke ɓata azumi suna da yawa. Gaskiya, saboda malaman fiqh sun jero su kaman haka. Yana daga cikin rukuni na farko na azumi shine al-imsaku anil muftirat. Kamewa daga duk abin da zai ɓata wa mutum azumi. Na farko misali, bai yiwuwa ka ɗauki azumi cikin watan azumi da rana, sai ka je ka tara da matanka. To kin ga ai azumi ya lalace gaba ɗaya. Ko?
Na'am.
Azumi ya lalace gaba ɗaya, wanda inda gangar kai wannan aikin, to ka sani sai ka yi sai zaka ci da miskinai. An gane? 60. An gane? Zaka yi azumin wata 2. Zaka yi azumin wata 2. An gane ko? Ko kuma a ka yanta baiwa. An gane ko? Ko kuma ciyar da miskinai 60. Saboda ai da gangar kai. Wannan shine ake kiran shi da suna kafara. An gane? Amma idan ba da gangar ba ne hakan ya faru, to shine, to amma ya za a ce ba da gangar ba, misali ka je ka tara, ai wannan kin kawai da gangar ne. Ko kuma fitan maniyi. Shine mutum ya fitar da maniyi a cikin watan azumi, to azumin shi ya ɓaci. Idan da gangar ne, to shi ma ba ƙaza'i kawai zai ba, kafara zai yi. Amma idan ba da gangar ba ne, to zai yi ƙaza'i ne. Kaman fitan maniyi, kaman fitan maziyi. Shi ma maziyi, idan mutum ya fitar da maziyi cikin watan azumi, to shi ma zai yi ƙaza'i. Shi ba kafara bane. Shi ƙaza'i ne, ma'ana zai biya wannan azumin, zai kame da azumin shi fa, ba zai ci abinci bane, zai kame har zuwa a sha ruwa, sannan bayan haka kuma zai biya wannan azumin. Kaman azumi fitan amai. An gane ko? Kaman idan ka fitar da, idan kai amai, to nan aman naka da kai shi ma ya ɓata maka azumi. Idan ya dawo, an gane ko? Idan ya dawo ya wuce uwar hanjinka. An gane? To amma yin amai idan misali da kai bai dawo ba, ko irin fita ne lokaci ɗaya yayi ya fita, to nan bai ɓata maka azumin ka ba. An gane? Amma shi ma ɗin idan mutum yayi da gangar ne, ka yi kuma ka maida aman ka haɗiye shi, to za ka yi kafara. Sannan kuma duk abin da zai isan ma abinci ko abin sha wanda zai isan ma uwar hanjinka. An gane? To shi ma yana ɓata azumi. Shine malamai suka ce wannan abin da zai isan ma uwar hanjin naka ta hanyar baki ne, ko ta hanyar hanci ne, ko ta hanyar kunne ne, ko ta hanyar ido ne, to shi ma ya ɓata maka azuminka.
To malam, kamar sa kwalli fa?
Eh, shi ƙadiyan sa kwalli, wato shi abin da yake ɓata azumi fa shine abin da zai kai ma maƙogwaronka. An gane? Amma maganan ƙadiyan sa kwalli, ai hawayen zai wuce maka da shi ne?
Eh, wani lokacin malam aka yi kaki akan ga kwallin.
To in ka san za ka yi kakin ka gani, to ya ɓata maka azumi. Amma in dai ba wai zai kai wannan matakin ba, a to ai kamar misali mace ne sai ta zo girki, ko musamman mata cikin wata sai ana girki sai ce bari in ɗanɗana in ji. To shi ma wannan ɗanɗana ai ba za ka ce ya ɓata azumi ba, sai dai in ya wuce. Sai dai malamai suka ce makaruhi ne wannan.
Malam, kamar su allura fa?
Eh, wato kaman ƙadiyan yin allura, shi ma in dai zai kai ma uwar hanjinka, to ya ɓata maka azumi. Amma in dai ba zai kai uwar hanjinka ba, ɓata maka azumi.
Kaman ƙarin ruwa kenan.
Yawa, in dai shi ƙadiyan ai ba a so ya kai cikin ka ne. Yawa, in dai zai kai uwar hanjinka, to ya ɓata maka azumi.
To malam, wannan abubuwan da ke ɓata azumi kenan. To kuma akwai abin da yake tauye ladan mai azumi?
Sannan wannan ba iyakan shi ba kenan fa abubuwan da suke ɓata azumi. Sannan misali sai kana azumi, an gane? Sai ka zo, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa siyamu min al-akli wash-shurbi, innama siyamu min al-laghwi war-rafas. Maganganun banza ma ya ɓata maka azumin ka, saboda azumi da kake yin shi ibada ne. To ba a so kana yin azumi kana faɗan maganganun banza, kana alfasha, duk wannan sai ya ɓata maka azumin ka. Kana ganin kana azumi, sai ka je lahira ka tarar baka da ladan azumin naka, ya riga ya ɓata maka azumin ka. Shi yasa dole ne mai azumi ya san cewa shi yana azumi ne fa yanzu, yana ibada ne, ba zai yi maganganun banza ba, ba zai yi alfasha ba, ba zai yi kaza ba, ba zai yi kaza ba. Na'am. Abubuwan da kuma su tauye maka ladan azumi suna da yawa.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun ɗan lokaci.